خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara. A jiya mun karanta ayar da Allah ta'ala yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko in kun kasance a cikin shakka da kokonto mimma nazzalna ala abdina, daga cikin abin da muka saukar da shi ga anin bawanmu, sai Allah ta'ala ce fa'atu bi suratin min misli, ku zo da sura kwatankwacin abin da manzon Allah din ya zo da shi. Sai ce wadu shuhada'akum min dunillah, ku kira mataimakanku da shaidunku da abin da kuke bautawa daidai da Allah kuma bayan Allah din. Sai Allah ta'ala ce in kun kasance kuna kan gaskiya. Wanda ke wannan aya din gaɓoɓinta muka fassara su daki-daki a jiya kenan. To jiya ba mu ƙare bayani akan abubuwan da za mu iya fahimta a cikin ita wannan aya ɗin ba, to sai lokaci ya yi mana. Yau za mu ɗora sannan shiga cikin wannan aya da malai karanto a yanzu. Muna bayani ita wannan aya ɗin har ila yau. A cikinta za mu iya fahimtar kariya da Allah ta'ala ya wa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da irin wannan kariya, duk wanda yake kira zuwa ga ainihin addinin Allah, idan makiya addinin ko karkatattu daga cikin musulmi suka ƙaryata abin da ke shine ingantacce daga wajen Allah ko wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, to za a buƙaci su ma su zo da abin da yake daidai da abin da aka gaya musu ɗin in gaskiya ne. Wannan Allah ta'ala ya kariya ga anin manzan Allah a inda Allah ta'ala ya kita fa'atu bi suratin min misli in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min misli. In kuna cikin halin shakka da kokonto da ƙaryatawa ga abin da muka saukar da shi ga anin bawan mu, to ku zo da kwatankwacin abin da ya zo da shi na ainihin alƙur'ani da fasaha da balaga da hikimar da yake cikin shi, ko ku zo da kwatankwacin irin manzan Allah na a cikinku. In kun ce wannan alƙur'anin zancen ɗan adam ne, manzan Allah ne ƙirƙiro shi, ko wanne ya laƙana mishi, to ku zo da kwatankwacin manzan Allah wanda kasancewan shi mutum ne shi kuma bai iya rubutu da karatu ba, ya zo yana karanta muku wannan ayoyi da suke cike da balaga da fasaha da ainihin hikima. Kaga wannan duk kariya ne Allah ta'ala ya ba ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ainihin tahaddi ne, kalubalanta ne Allah ta'ala ya musu. Sannan abu na gaba a cikin ayan za mu iya fahimtar falala na ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda Allah ta'ala ya siffanta shi da ainihin ubudiyya.
Sannan kuma an ubudiyya ga ainihin Allah ita ce gaya na ‘yanci, ya ce gayatul hurriya, ya zanto a ce kai bawa na Allah, Allah kake bautawa, wannan shine ƙarshe wajen samun ‘yanci. Domin duk mutumin da bai bautawa ainihin Allah subhanahu wata'ala ba, la budda zai bauta wani Allah. An binci wannan ko? Duk mutumin da bai bautawa Allah ba, to la budda zai bauta wani Allah. Sai suke maganin cewa fa illam ya abudillaha alladhi huwa mustahiqul ibada abada shaytan. In mutum ya zanto bai bauta wa Allah ba, wanda Allah din shi yafi cancanta a bauta mishi, to zai bauta wa shaytan, zai mishi hakan. An fahimci wannan ko? To hakan nan ma al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu wa bulu bi riqil nafs wa shaytani. Ma'ana harabu, sun gudu, min ar-riqi alladhi khuliqu lahu, daga bauta wadda aka halicce su dan ita, wa bulu, Allah ta'ala kuma sai ya jarrabe su bi riqin nafs wa shaytan, da bauta ta ainihin ransu da kuma shaytan. To sannan kuma ila yau a cikin ayan za mu iya fahimtar cewa lalle alqur'ani magana Allah ne, saboda Allah ta'ala ya ce mimma nazzalna ala abdina. Fuskan kasancewa alqur'ani magana Allah ne, cewa lallai alqur'anin nan kalamun, magana ne shi. Sannan kuma wal kalam sifatul mutakallim, siffa ce ta mai magana ɗin. Mu yi maganan cewa lalle a cikin ayanin za mu iya fahimtar cewa lalle annal qur'an kalamullah, magana Allah ne shi. Sannan wajhu kaunihi kalamullah, fuskan kasancewa shi magana Allah ne shine cewa annal alqur'ani kalamu, qur'ani magana ne. An fahimci wannan ko? To sannan kuma magana siffa ce ta wanda yake magana ɗin. An fahimci wannan ko? In har mun amince cewa alƙur'ani magana Allah ne, kuma mun yadda ƙur'ani magana ne ko magana Allah ne, to labudda magana siffa ce ta wanda yake magana ɗin. Ka kenan ƙur'ani siffa ce ta ainihin Allah, dan Allah ta'ala shine mutakallim bihi, minhu ba da wa ilaihi ya'ud. Daga wajen Allah ya faru zuwa ga Allah yake komawa, haka shi ma yake. To a nan wajen sai yake nuna mana cewa lalle ƙur'anin nan magana Allah ne, ce da shi ƙur'ani shi magana ne. In ko magana ne shi, to magana siffa ce ne mai magana ɗin. Da haka ƙur'ani magana Allah ne. Sannan kuma in mun zanto mun amince mun yadda cewa wannan magana ko wannan alƙur'ani ko magana siffa ce ta ainihin mai magana ɗin, to magana ɗin lam takun ba'inan minhu, ba ta nisance shi ba, tana ta'allake da ainihin zatin shi. An binci wannan ko? To da wannan za mu fahimci cewa ɓacin masu cewa ƙur'ani halitta ne. An binci wannan, a gano wannan magana da kyau. Daga nan ne muka fahimci mimma nazzalna ala abdina, daga cikin abin muka saukar da shi ga anin bawan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, muka saukar da shi ga annabi. Me aka sauka manzo Allah? Shine alqur'ani. To in kuna wannan gabar sai take nuna mana cewa lalle qur'ani magana Allah ne. Fuskan kuma kasancewa magana Allah ce, cewa qur'ani magana ne. In ko magana ce, to magana kuma siffa ce ta mai magana ɗin. An fahimci wannan ko? To sannan kuma siffa ta abu ba ta nisanta daga gare shi, tana tare da shi, tana ta'allake da anin zatin shi. To da wannan ne za mu san cewa ɓacin waɗanda suke cewa ƙur'ani halitta ne. Daga ƙur'ani maganan Allah ne, yanda ainihin zatin Allah yake ba halitta ba, haka nan ma siffan Allah ta ba halitta ba ce. An bayanci wannan? Shi yasa Allah ta'ala ya ƙalubalance su, in kuna maganan cewa wannan alƙur'ani ɗin magana ce ta ɗan adam ba ta Allah ba ce, to ku zo da sura kwatankwacinta. In magana ɗan adam za su iya da kwatankwacinta ɗin, to sai ya zanto ba magana ɗan adam ba ce, sun kasa zuwa da kwatankwacinta, sai zanto magana ce ta ainihin ubangijin ɗan adam ɗin. Wanda ke ajiya Mun zo da ayoyi da suke nuni akan haka din, akan gajiyawarsu, ba za su iya ba duka. An fahimci wannan ko? Har ila da a cikin aya din za mu iya fahimtar tabbatuwa na ɗaukakan Allah aka halittun shi, shine isbatu uluwillah, tabbatar ɗauka ta Allah a cikin aya ɗin har ila yau. Domin Allah ta'ala ya ce wa in kuntum fi rabi mimma nazzalna, in kuna cikin shakka daga abin da muka saukar da shi, saukar da shi akai, ba ko ci an saukar da abu sai daga ina? Daga sama. An binci wannan ko? Sai ya tabbata mana cewa li'annahu iza taqarrara anna alqur'ana kalamahu, in ya tabbata cewa lalle qur'ani magana Allah ne, wa annahu kuma munazzalun min indi, abun saukarwa daga wajen Allah, to lazim min zalika, yana lazimta wannan ulul mutakallim, wanda ya magana din shi ma maɗaukaki ne shi. Wannan shi lazimi ne. An binci wannan ko? Shi ma mun fahimci haka a cikin aya din har ila yau da duka ake. To sannan kuma za mu iya fahimta a cikin wannan aya din cewa annal qur'ana mu'jizun, mai gajiyarwa ne shi, mu'jiza ne shi, ya gajiyar da su. Ko da sura ce kankanuwa, dan adam bai iya kawo ta. Inda aka kira shi mu'jiza, Allah ta'ala ya ce wa in kuntum fi rabi mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min misli wad'u shuhada'akum a awanakum nusara'akum alihatakum, duk ku yi gayya ku tau ku zo da sura ko da ƙwayar ɗaya ce irin alƙur'ani ɗin. Sun kasa, ba za su iya ba. An bayanci wannan ko? Ba sa iyawa. Da haka ƙur'ani mu'jiza ne shi. Da haka magana ce ta ainihin ubangijin ɗan adam, ba magana ɗan adam ba ce ita. Sannan kuma a cikin aya ɗin za mu fahimtar cewa Allah ta'ala ya ƙalubalanci masu bauta da abin da ake bautawa. Masu bautar su ne innan kafirai ko innan munafikai, wanda ake bauta wa'annan mutane ko innan gumaka da suka daƙa suka daidaita su da Allah wajen bauta. Aka ce da ku da su, ba ma ku ba, har wa'annan da kuke cewa su ma alloli ne, abin bauta ne su ma, to ku haɗa kai tare da su, ku zo mana da ainihin alƙur'ani ko aya kwatankwacin alƙur'ani ne, kwatankwacin abin manzo Allah ya zo da shi, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Ba za su iya ba duka ake. Kake wannan sai ke hukunta mana cewa 'yan bid'a su masu bin malamansu da malaman duk gajiyayyu ne su, da ufa ɗalibu wal maqlub, ba sa iyawa. Haka ashe ke na haƙiƙanin bauta, in kana so ka yi bauta ta haƙiƙa, ka zanto mai cikakken ‘yanci, bawa na Allah shi kaɗai, shine ka bauta wa Allah daidai da yadda manzo Allah ya karanta. Wannan shine abin da zaka samu kuma ka riska ɗin duka ake. Wannan kaɗan daga cikin abin da za mu iya fa'idantuwa kenan a waccar ayan makaranta jiya. Sai kuma Allah ta'ala ya ci gaba da dai magana a kansu, da ya ce fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. To sai Allah ta'ala ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba da taron dankin da kuka yi, ku da shugabanninku da abin da kuke bauta musu, kun kasa kawo ko da sura ƙwara ɗaya daidai da abin da manzo Allah ya zo da shi, sai Allah ya ce walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. In ku har ba za ku iya ba, sai ce fattaqun nar, ku tsare kanku daga ainihin wuta, allati wacce take wa quduhan nas wal hijara, makamashinta su ne ainihin mutane da an duwatsu. Sai Allah ta'ala ce uiddat lil kafiri, an tattale ta ne ga ainihin kafirai, an tattalu ta ne don kafirai kawai. An bayyana wannan ko? To nan wajen Allah ta'ala ce fa illam taf'alu, ai ya'ani yana nufin cewa fa illam ta'atu bi surati min misli, in ba ku zo da sura kwatankwacin alqur'ani ɗin nan ba. Yace fa illam, wannan jumla ce shartiyya aka kawo wannan, aka ce an kawo wannan ne qudi'a atma'u, don a yanke kwaɗayinsu Akan za su iya kawo wata sura kwatankwacin Alƙur'ani ɗin. An bayyana ku, an yanke kwaɗayinku. Fa in lam taf'alu, kuma gashi wa qad tazahartum, kun haɗa ƙarfi da junanku, wa shuraka'akum, ku da abokanan bautanku, wa awanukum, da mataimakanku. Duk da haka nan ta bayyana lakum, ya bayyana gare ku, bimtihanikum wa ikhtibarikum, jarraba ku da Allah ya dinnan, ya bayyana gare ku arzuku, kun gajiya, wa ajz jami'i khalqi, da kuma gajiyan dukkan halittuna. Sannan kuma wa alimtum, kun san cewa annahu min indi, Qur'an nan daga wajena ne. Summa aqamtum ala takzibi, sai muka tsayu akan ƙaryata shi. Abin da ya kawo kenan fa in lam taf'alu ɗin nan, fa in lam ta'atu bi mislihi, in ba ku zo da surat mislihi, sura kutankwacin ta ba. To sharadi ne aka kawo dan a yanke kuɗayin su. Duk da gashi sun samu haɗaka da taron dangi, su da abin da suke bauta kuma bayan Allah da mataimakansu, sun haɗa kai akan su zo da kwatankwacin sura ɗaya ta yadda manzan Allah ya zo da shi. Allah ta'ala ya jarraba su, ya bayyana gare su, duk da gashi Allah ta'ala ya jarraba su, gashi sun gajiya, kuma duk halittun Allah su ma sun gajiya. To wannan ya sanar da ku cewa lalle alƙur'anin daga wajena ne, ba daga wajen manzan Allah ba ne. Sai da kun gajiya, ku Larabawa ne ma'abosa fasaha da balaga da hikima wajen magana, kuma kuka ce ƙur'anin nan kuna shakka akan shi, ba daga wajen Allah yake ba. To sai Allah ce to in kuna shakka din, ku zo da sura kwatankwacin wannan. Sai kuma Allah ya ce ba ma ku kaɗai ba, ku kira, ku yi gayya da ku da allolin naku, da ku da mataimakanku, ku zo a haɗu. Kun haɗu ɗin sai ya bayyana gari kun gajiya, ba za ku iya ba. To kun sani a cikin zuciyarku lalle alƙur'an nan daga wajena ne, ba wajen manzon Allah ba ne shi. Amma duk da haka nan kuka tsayu akan ƙaryata shi. Shine fa illan tafa'alu kin. Sai Allah ya ce walan taf'alu, ai mana har abada kin, ai lam yastati ahadun, babu ɗaya min alkafirin daga cikin kafirai da yake da ikon an yi a ce bi ayi sura, ya zo da kowace irin sura, komin kankantanta ne, ko irin mu da hammata ne, ba za su iya ba. Misal hadal Qur'an, kwatankwacin wannan alqur'ani din ba za ku iya ba, la fi zamanin Rasulullah, ko a cikin zamanin manzo Allah, wala min ba'di, ko a bayan manzo Allah din, ila al'ana ila qiyamis sa'a, zuwa yanzu har tashi alqiyama, duk ba wanda zai iya ka daga cikin ku. Da ya kawo lan lil abad, na har abada ne wannan, ba za ku iya ba. In dai har gashi kun haɗa kai kuna ganin wannan alƙur'anin zancen manzo Allah ne, ƙirƙiro shi, ba magana Allah ba ne. Sai Allah ce to ku zo da sura kwatankwacin alƙur'ani, ku haɗa kai da wannan da kuke ta su ma sun cancanci abauta musu. In da haka bai ba, to har abada ba za ku iya ba. To ku ɗauka a cikin ranku lan taf'alu ke, babu wani ɗan adam daga cikin mutane, kafiri ko waninsa, da zai iya zuwa da kwatankwacin alƙur'ani ɗin. Ba wanda zai iya haka daga cikinku. To sai Allah ta'ala ya ce fattakun nar, ku ji tsoron wuta. Masu suka ce wajen fattakun annaru, alfa'un huna waqi'atun ne fi jawabi shar, ta zo ne a matsayin jawab na ani ashar shar, shine fa illam taf'alu din can baya shi shar'in kenan ko. To fattaqun nar, in har ba za ku iya ba, to ku ji tsoron wuta. Mana ku imani da abin da manzo Allah ya ku yadda magana ta ce, ni kuma na saukar da ita, ni kuma na aiko manzo Allah ita. Ai mana fa in lam tu'aridul qur'ana bi misli, in ba za ku iya mu'aradan alqur'ani da kwatankwacin magana irin ta alqur'an da manzo Allah ya zo da shi ba, sai ce tufannar maswaku, wuta ita ce matabbatar ku in ba ku dawo kun iman da ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai ce fattaku, ku ji tsoron an taslun nara, ku ƙonu da wuta, Bi takzibikum rasuli, dan kun ƙaryata anin manzona, bima ja'akum bi, da abin da muka da shi, min indi, daga wajena, annahu min wahayi, lalle wahayi na ne shi, wa tanzili, sannan kuma saukakke na ne shi, ba da tabayyunukum, bayan ya riga ya bayyana gare ku, annahu kitabi, littafi na ne, wa min indi, kuma daga wajena yake. Wannan daga tsira muku da ainihin hujja, kun tabbatar da cewa wannan alƙur'anin wahayi ne daga wajena, ce da kun kasa. A shi kenan ba zancen shi ba ne shi ba, yanda ya gaya muku ni na saukan mishi gaskiya ne, ce da an jaraba ku ku kawo kwatan ku kuma ku yi taron da kun kasa yi. To da haka nan ku ji tsoron wuta, za ku ƙuna da ainihin wuta, in ba ku zo kun imani ba zan ƙona ku. An fahimci wannan ko? To da haka nan ba ku da abin za ku kare kanku daga wannan wuta ɗin, illa an tu'minu bima unzila ala Muhammad, sai dai kawai ku yi imani da abin da aka saukar da shi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai ce fattaqun nar, ku ji tsoron wuta. Zai ce allati waquduha an-nas wal hijara, wanda yake makamashin wuta din su ne ainihin mutane da kuma ainihin itatuwa. An suka ce allati innan ism mausulin ne, sifatu ne linnar, sifan da wuta. Fattaqun nara allati, wannan wutar siffanta ce. Suka ce wa nan shine ma yuqad bihi shay, abin da ake hura wani abu da shi, shine ce kal hada masalan fi nar duniya, kamar itatuwa ga wuta ta duniya. Sannan kuma a lahira, wutar lahira makamashinta su ne mutan da an duwatsu. Shi ne ke magana cewa fannaru tahriquhum, tana kona su, wa taltahibu bihim, tana kuma huruwa da su, tana kona su kuma tana huruwa da su, da jikinsu ne take huruwa, take ƙara ci, kuma tana kona su. Yadda in kasa itace tana huruwa da itacen kuma tana kona itacen, to su ma haka suke. Haka kenan suna da azaba nau'i biyu kenan tare da su, hakan nan suke. Sai ce annasu a nan ya ce humul kuffar, su ne kafirai, alladhina yamutuna al-kufr, wanda za su mutu ko suka mutu akan kafirci, da su ake. Fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Annasu ana ka ce mutane ne waɗanda suke kafirai, waɗanda suka mutu akan kafircinsu, da su ake a nan. Waquduha an-nas, sai ce wal hijara. Aka ce al-hijara huna, kila ce hijaratun al-ma'buda, duwatsu wanda ake bauta musu, ya'ani al-asnam, gumaka, gumakansu da suka yi su da duwatsu, su ne da su kansu mutanen, da su waɗannan gumakan nasu, waɗannan allon nasu, su ne makamashin wuta. Wasu ka ce su ake nufi ake, li'annahum ya'budun al-asnam, suna bauta gumaka. Fa asnamuhum, waɗannan gumakan da su, hazihi takunu ma'ahum fin nar, za su kasance tare da su a cikin ta gabaki ɗaya, don su samu kaskanci. Wannan abin da suke bautawa da kuɗin duk an haɗa ku a cikin jahannam. Wasu ka ce duwatsun ake su ake magana. Wannan kuma yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Allah ta'ala yake cewa innakum, lalle ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta kuma bayan Allah, hasabu jahannam, ku makamashi ne, kirare ne na an jahannama, antum laha waridun, lalle ku masu gangarawa cikin ta ne. Ka kenan wannan fasarar da aka yi ta farko ɗin nan tare da wannan aya din. Ana cewa alhijara ɗin nan, ya ce alhijaratul ma'buda hiya al-asnam, wa'annan duwatsu da ake bautawa su ne gumaka. Ku ɗin nan da kuke bauta musu, za ku gani waɗannan da kuka ɗauki haƙƙin Allah kuka ba su, suna da ikon kare ku? Da kuna da hankali, a nan duniya sun kasa kare ku, a nan duniya sun kasa kare ku. In kun hau jirgin ruwa yana tangal-tangal da ku, zai nutsar da ku, kuke kira Allah, kuna gyara kuma kanku. Fa iza rakibu fil fulki Da'awu Allah mukhlisin lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. In sun hau jirgin ruwa yana tangal tangal zuwa kifar da su, sai su bar gumakar su kira Allah mukhlisin lahu din, suna tsarkake ainihin kira zuwa ga Allah, bauta zuwa ga Allah shi kadai. Amma lokacin da Allah ta'ala ya tsamar da su, ya tsayar da su daga ainihin nutsewa din zuwa kan tudu, sai suna wa Allah shirka. A nan in akwai hankali a nan duniya, wannan nutsewa a cikin ruwa sun kasa tsamar da ina ga jahannama. To Allah ta'ala sai ya nuna musu abin da hankalin suka yi watsi da shi, bayan sun sani suka yi watsi da shi, sai aka nuna musu wannan: innakum wa ma ta'budun min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Lallai ku da abin da kuke bautawa kuma bayan Allah, ku ne kirare na jahannam. Lallai ku ɗin nan masu gangara mata ne. Shine alhijara a nan wajen. Wasu kuma daga cikin malamai, kamar an samo asari daga ani Abdullahi bin Mas'udin da isnadi ingantacce radiyallahu anhu, shi kuma yana cewa hijara da ake magana hijaratul kibrit al'azima as-sauda as-sulbatu al-muntina. Yana cewa hijaratul kibrit duwatsu ne na anin kibritu, al'azima masu girma, as-sauda baƙaƙe, as-sulbatu masu taurin gaske, al-mumtina masu wari. Aka ce hiya ashaddul ahjari harran, su ne mafi tsananin ɗaukan zafi a cikin duwatsu. Iza hamiyat, idan an ƙona su, idan sun ƙonu aka sa musu wuta a jikinsu, babu wani dutsen da ya kai dutsen kibrit ɗaukan zafi, kuma ya daɗe bai salance ba. Ibn Sa'udin da ya karanto wannan gaba ta aya ɗin, shi ma yake cewa hiya hijaratun kibritin khalaqaha Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah ta'ala ya halicci waɗannan duwatsu ran da ya halicci sammai da ƙasai, fi sama'id duniya, suna wani sama ta duniya. Yu'idduha lil kafirin, Allah ta'ala ya tattale su ne dan kafirai a cikin jahannama, nan za a sanya musu ita daga ake. To shine ake magana duwatsun anin kibritu al'azima as-sauda as-sulbatu al-mumtina. Suka ce hiya ashaddul ahjari harran iza hamiyat. To su ake magana ke. To suka ce duk zai ɗauki guda biyu, duka zai ɗauka. Da wannan duwatsu na kibirci ɗin nan masu girma, masu tauri, masu warin nan da Allah ta'ala ya halicce su, da kuma wa'ancan duwatsu na gumakansu da suke bauta musu, duk za haɗa su, su ne makamashi na ainihin jahannama, duk zai ɗauka. Da wannan magana ta Ibn Mas'ud ta inganta gare shi. Sannan kuma ba fage ba ne na kawo ishihadi ko ra'ayi, ba zai gano ta ta hanyar wahayi. Da haka yana tana da hukumar rafa illa rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi ma kamar hadisi ne marfu amma hukman, dan abu ne da ya faɗa bai ɗaukan ijtihadi, bai ɗaukan kawo fahimta ko ra'ayi, yana buƙatan wahayi daga wajen Allah. Dan ya ce hijaratun ce min kibritin khalaqaha Allah, Allah ta'ala ya halice su yawma khalaqa as-samawati wal ard fi sama'id dunya, sai ce yu'idduha lil kafiri. Kaga wannan ba magana ijtihadi a cikin shi, abu ne na wahayi. Da haka yana da hukumar raf'il rasul, da haka dubbin zai ɗauka. Da wannan dutse na kibirci ɗin nan mai wannan sifa din, da kuma wa'ancan duwatsu na gumakansu, duk su ne makamashi, da kuma su kansu din. Wa qudu hannasu, su kafirai sun ta akan kafirci, su ne makamashin. Da kuma wa'annan alhijaratul alma'buda hiya al-asnam, innakum wa ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Da kuma wa'annan duwatsu na annin kibrin, duk su ne makamashin na annin jahannama daga ake. An bayyana wannan ko? To wannan sai yake nuna mana akan cewa lallai jahannama ta sha bamban da irin wuta ta nan duniya. Makamashin wuta mu ta nan duniya su ne itatuwa, ko a ce kananzir, ko da wasu sinadarai irin su gas da sauransu. Amma jahannama makamashinta abin da ake so ake huruwa da ita su ne kafirai da suka mutu akan kafirci. An fahimci wannan ko? Sannan da ainihin gumaka da aka sassaƙa su wanda kafiran suke bauta musu. Sannan kuma da wasu irin duwatsu na kibritu da Allah ta'ala ya halicce su tun ran da ya halicci sammai da ƙasai, ya tattale su masu girma, Masu tauri, sannan kuma masu wari, sannan suna ɗaukan zafi, ba sa saurin salancewa. Su ne makamashinta. Ba wa'ina ba ne makamashin kaɗai duka ake, har ma fasikai daga cikin aljanu su ma suna daga cikin makamashi na jahannama. Allah ta'ala ta fa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hataba. Alqasidun nan su ne kangararru, fasikai, kafirai na aljanu. Fa kanu li jahannama hataba, sun zanto su ma makamashi ga anin jahannama. Ka kenan makamashin jahannama muna iya sanya su abubuwa guda huɗu. Na farko akwai kafirai da sun mutu akan kafirci. Na biyu su ne al'ahajaru al-ma'abuda hiyar asnaf. Na uku shine hijaratul kibrit, na kibrit kenan ko wancan al'azima as-sulba al-mumtina. Na uku kuma su ne fasaqatul jin. Wa ammal qas ko yana cewa kanan wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hataba. Haka nan hudun su ne makamashinta da su ake hurawa. To nan kuma nau'in azaban da Allah ta'ala ya ajiya su wa'annan kafirai da aka ce su ne ainihin makamashin jahannama, za a azabtar da su fuska guda biyu. Da su ne ake hura jahannama din, take huruwa, take haske, kuma tana kona su, kuma za su mutu ba. Sun la ya mutu fiha wala ya haya, ba zai mutu a cikin wutar ba yana ƙonuwa, sannan kuma ba zai rayu ba rayuwa ta jin daɗi, ba zai wannan ba duka ake, duk ba zai samu wannan ba. Hakan nan zai koma, haka zai ta yi kuma har abada, ba maganar fitowa, haka nan zai koma. To sai Allah ta'ala ya ce uiddat, an tattale ta. Aka ce uiddat, damiri shine hiya, to ya'udu ila ma, wasu ka ce a'idu ne ila nar, ya koma zuwa ga wuta allati wa quduha nasu wal hijara. Wasu ka ce ya hatamilu auduhu alal hijara, akan wannan duwatsu. An binci wannan ko? Zai iya komawa zuwa ga ita wuta din. Uiddat mana uiddatin nar, an tattali wuta din, ko kuma uiddatul hijaratul kibrit, uiddat al hijaratu al kibrit nan al azima as-sulbiyya al mumtina din. Su ma an kamar da Ibn Mas'udi ambata cikin asarin shi din wannan hadisin nashi. Allah ta'ala ya tattale su ne ga ainihin kafirai, wa yu'iddu lil kafirin, Allah ta'ala ya tattale su ga ainihin kafirai. Shi ma duk zai iya ɗauko wannan duka. Haka zai iya koma zuwa ga ita kanta wuta din kanta, sannan kuma zai iya komawa zuwa ga shi wannan dutse na kibritu din, wanda yake babba, mai tauri, mai wari, mai riƙe ainihin zafi. Allah ta'ala ya tattali wannan wutar ne, sai ce lil kafirina, ga ainihin kafirai. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa uiddat lil kafirina ay liman kana ala misli ma antum alaihi al kufr. An tattali wannan wutan ne ga wanda ya kasance akan abin da kuke kai na kafir, ba ku kaɗai ba, duk wanda bai bayan kuma yana kan abin da kuke kai na kafirci, na ƙaryata manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, na ƙin abin da manzo Allah ya zo da shi, shi ma ya shiga ciki, kuna tare da shi. Yana magana cewa ai aljahiduna anna Allah rabbuhum kin ma musu musun cewa lalle Allah ta'ala ubangijinsu ne, almutawahhid bi khalqihim, wanda ya kadaitu abin kadaitawa da halittarsu, wa khalqil ladina min qablihim, da kuma halitta waɗanda suka zo gabaninsu, allazi ja'ala al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wannan muka yi bayani a baya ko duk sun karanta wannan duka ake. Sun amince, sun yadda Allah shi ya halitta shi kadai, ya shimfiɗa ƙasa shi kadai, ya gina sama shi kadai, ya saukar da ruwa shi kadai, ya fitar da tsiro shi kadai, amma suka ƙi yadda su bauta mai shi kadai kuma akai. To Allah ta'ala ya tattali wannan wutan dan su ne su.
Ya tattala wutan dan su da kuma wanda suka biyo bayan su ma, duk suna cikin wannan. An fahimci wannan ko? Sai ce uiddat, an tattale ta ne lil kafir, ga anin kafirai. An gano wannan ko? To ita ma wannan aya din kamar sauran ayan da suka gabata, a cikin aya din fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Muna iya fahimtar cewa duk mutumin da ya fito na fito da ainihin alƙur'ani, makomar shi ita ce wuta. Shine fattaqun nara, ku tsoron wuta. Da su wannan sun yi fito na fito da alƙur'ani ne. Akwai waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani kashi biyu ne su. Akwai waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani bilisanil maqal, akwai waɗanda suke ƙaryata bilisanil hal. Waɗannan kafirai sun ƙaryata alƙur'ani bilisanil maqal da kuma lisanil hal, da maganansu da aikinsu sun ƙaryata alƙur'ani. Akwai kuma wanda suke ƙaryata ainihin alƙur'ani bilisanil hal, aikinsu a aikace suna ƙaryata alƙur'ani, mana sun ƙaryata saƙon da Allah ya aiko manzo Allah da shi. To duk mutumin da yake da wannan, makomashi ita ce ainihin wuta. Makomashi ita ce ainihin wuta. Ba zai ainihin tabbata shiga cikin aljanna dan bai zanto mabi ga ainihin manzo ba sallallahu alaihi wa alihi sallam. So da saƙon da Allah ta'ala ya bashi, mutum ba da shi yake aiki ba. Za a iya samu a cikin musulmai sun ƙari saƙon da aka ba manzan Allah bilisanil hal. In ka kalli ayyukansu na ibada, ba yanda manzan Allah ya ce ai ba haka suke yi ba. Haka wannan kamar sun ƙarta ke. To mutumin kuma da bai aiki, bai bauta Allah da yanda manzan Allah ce a bauta mishi ba, bai da sakamako a wajen Allah. Allah ta'ala ba zai ba shi ani aljanna ba. Dole sai ka yi yanda manzan Allah ya karanta. In ba a manta ba, can karatu na farko, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum, ubudu ɗin nan muka ci abubuwa guda uku ne: sanin ibada, sanin nau'o'inta, yin ta yadda manzo Allah ya karanta. Ta'arifin ibada, min ta'arifin ibada muka anwa'ul ibada, sanin wannan ma yuhibbu Allahu yardahu, abin da Allah ya so yarda da shi. To in aka bibiya za ka gano duk muka kawo ka'ida, za ka gane duk inda zuwa Qur'ani ko hadisi manzo Allah, Allah ya yi umarni ya ce ai kaza, ya kuma ibada, ko zanto wajibi ko mustahabi, kuma Allah na sa abin yarda da shi. Ko kuma Allah ta'ala ya yabi masu wannan aiki, ya kuma ibada shi ma. Ko kuma Allah ya yi alƙawarin ba da lada ga mutumin da ya aikata wani aiki, shi ma zanto ibada, ko mustahabi ko zanto wajibi. Ko kuma duk a Qur'ani ko hadisin Allah in ka bibiya inda Allah ta'ala ya yi hani, hanuwa daga abin shi ma ibada ne, ko zanto hanuwa din hani din na haramun, ko zanto na makaruhi, hanuwa din shi ma wannan ibada ne. Ko kuma zargi ga wanda ya aikata aikin, hanuwa din shi ma ibada ne. Ko alƙawarin azaba ga mutum da wannan aiki shi ma, barin shi ma ibada ne duka ake. To sannan mu ibadar ka yi ta inda manzo Allah ya ce ai. To shi ma ƙunshi hakan. Da haka ana samu dewa daga cikin musulmai suna inkarin abin da manzon Allah ya zo da shi bilisanil hal, a aikace ba a magance ba. So da abin da manzon Allah ya ce ga yanda za a yi shi, kai kuma kai sabanin abin da manzon Allah ya yi, kuma da sani an ce ga yanda ka yadda. Kuma za ka ga ƙungiyoyin bid'a suna kan wannan hatsari. To sun ƙaryata wani sako din bilisanil hal. Su ko kafirai bilisanil maqal da hal sun ƙaryata. Su kuma wani bilisanil hal ɗinsu, to makomarsu shine wutar jahannama. An binci wannan ko? To har ila dai a cikin ayan za mu fahimtar cewa lallai mutane su ne makamashi na wuta, kamar yadda yake itatuwa su ne makamashi na wuta ta nan duniya. Suna da wannan duka. Wuta tana ƙona su a lahira kuma suna hura ta, tana ƙona suna hura ta. Sannan ba za su ƙare ba kamar yadda itatuwa suke ƙarewa. In itatuwan sun ƙare, wuta za ta mutu aiko shi kenan an gama. Amma su ba za su ƙare ba. Sun malaya mutu fiya wala ya haya. Haka za su zauna a cikinta, suna wutar tana shafan jikinsu, suna tana ƙona su, sannan kuma suna huwar tana ƙara ci a jikinsu. Haka za a yi ta har abadan abadan, haka za su rayu ba ranar ƙarewa. To wannan shine sakamakon mutumin da ke ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi bin salil maqal ko hal, ko bin salil hal din shi ma duk zai ɗauka. Sannan kuma har ila dai a cikin wannan aya din za mu fahimtar cewa wulaƙantuwar kafirai, wa'annan kafiran, wa'ancan kafirai wulaƙantattu ne su, da kuma abin da suke bautawa.
Dalili kuwa, da su da abin da suke bautawa za a ɗauke duk a sa su a cikin jahannam. An bayyana ko za a sanya su a cikin jahannama duka a ƙona su. Shi ne muka karanta, innakum wa ma ta'budu min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Aga kun wulakanta. Aga ai kai ɗin nan wai kana bauta Allah ko? Kuma Qur'anin nan sifar ta Allah dan magana Allah ce, kuma ba halitta ba ne shi. Kana ji a jikinka ka ji ana wulaƙanta shi, ba haka ba ne? So da an wulaƙanta shi kamar an wulaƙanta wake bautawa ne, shine Allah. To shi ma sai aka ɗauko wanda yake bautawa ɗin, yana ganin shi daidai ke da Allah, yana daidai shi da Allah nan duniya, da kai da shi ga an ƙona ku, mu ga wa zai cici wani. Haka zai koma kuma ana cikin jahannama. To haka ne ma ko da 'yan biɗa ne su da jagororinsu na biɗa da su kansu suna cikin jahannama, za su kuka a inda kuma bai musu amfani ba. Rabbana atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabil, rabbana atim dhifin min al'azab wa la'anhum la'an kabir. Atana sadatana wa kubara'ana, mun yi da'a ga ainihin shugabanninmu da manyanmu, fa adalluna sabil, suka batar da mu akan hanya, suka batar da mu. Ga su a duk biyun suna da wanda aka bi da wanda mai bi duk suna cikin jahannama. Suke wannan kuka, mabiya suna wannan kuka din, suna cewa Allah ta'ala ka ninka musu ninkin azaba biyu, ka la'ance su la'anta mai girma. Ba zai amfani ba duka ake, duk kuna cikin jahannama duka, ba ranar fitowa duka. Su sun shar'anta muku addini wanda Allah bai shar'anta shi ba, ku kuma kun bi su akan basira, akan sani. Naka duk kun yi abu iri ɗaya, duk kuna cikin jahannama duka ake. To shi ma ka yake. To har ila yau kuma za mu iya fahimta dai a cikin wannan aya ɗin, malamin tauhidi suna kafa hujja da wannan aya akan cewa lallai wuta akwai ta, an halicce ta, don yin raddi ga masu wuta ba a halicci wutan ba. Duk da mutane kai akwai suna da wuta da aljanna duk ba a halicce su ba, sai ran tashi alƙiyamar za a halicce su. Wasu suna cewa an halicci wutar amma aljanna ba a halitta ba tukun har yanzu. To duk raddi ne gare su wannan aya ɗin. Yana mana nuni akan cewa annan nara mawjuda kuma khaluqa al'an, tana nan kuma an halitta ta a yanzu, dan Allah ta'ala ce uiddat, an tattale ta. Sai mu zo da ani fi'il madi, shi kuma fi'il madi yadullu ala wujudi shay, yana nuni akan samuwar abu, abun nana an samar da shi, yana nan abu. Min da Allah ta'ala ce inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim saradiquha. Inna a'tadna lizzalimin naran, lalle mun tattali wuta ga ani azzalimi, ahata bihim suradiquha, shine shamakinta, katangunta kina ya kewaye su, su wa'annan mutane, su wa'annan kafirai, su wa'annan azzalimai. Min da Allah ta'ala ya ce inna atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Inna atadna, haƙiƙa mun tattali salasila, sarƙuna, wa aglalan da maruruwa, lil kafirina ga an kafirai, wa sa'iran da kuma wuta. Kaga wutan tana nan misali kenan, kuma fi'il madi zo da shi ake. Haka nan ma kamar yanda yake aljanna an halci tana nan, an wuta an halci wuta tana nan, tana jiran ma'abotanta ne su zo. Mana shi ma banda ayoyin nan hadisin tabbatar duka. Hadisin matan nan da take kiwon mage, bata ciyar da ita ba, bata sike ta ta ci daga cikin ƙwarin ƙasa ba. Manzo Allah ce uzzibatil mar'atu, an azabtar da ita. In ba wuta ba za ta an azabtar da ita ba ko da akwai wuta duka. Sannan manzo Allah kuma ya ga wannan mutumin nan da ya kawo gumaka daga Sham zuwa garin Hijaz, Lu'ay al-Khuzai ɗin nan. Manzo Allah ce ya gan shi yana jan ƴaƴan cikin shi a cikin jahannama. Manzo Allah ce ya gan shi. Haka akwai wutar misali ke. Sannan kuma manzo Allah a cikin hadisin Bukhari Muslim, hadisin Sahib al-Mihjan, ma'abocin wannan sanda wanda yake satan kayayyakin masu aikin haji. Manzo Allah ce shi ma ya gan shi a cikin wutar jahannama. Sun wuce a cikin da tawaga kayan sai ya jawo kayan, in yi faɗo ba su gani sai ya ɗauki, in kuma sun gani sai ce a sandan ta jawo, ba shi ba ne. Wannan ya ga wannan mutum a cikin jahannama shi ma.
Kaga duk akwai jahannama. Hadisi suna nan da yawa da kai ayoyin Qur'ani nan da yawa, lallai jahannama tana nan, an halicce ta, an tattare tana nan. An bayyana wannan ko? Wasu suna ganin a aljanna aka halitta, amma jahannam ba a halicce ta ba sai ran tashi alkiyama. Waja rabbuka wal malaku saffan saffan waji a yawma izin bi jahannam. Wai a ran za a jahannam inda da haka na bata ne. Da haka wannan ba idan Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Da haka ne jahannama tana nan, an halicce tana nan, an tattale ta. To kamar yanda yake an halicci jahannama kuma an tattale ta ga anin kafirai, haka nan ma aljanna ita ma an halicce ta. Ita ma tana nan, tana jiran ma'abotanta ne su zo su shige ta. Min da Allah ta'ala ya tasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin ta'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa ila magfiratin, zuwa neman gafara, min rabbikum, da wajen Ubangijinku. Sai ce wa jannatin, sannan ku yi gaggawa wajen neman aljanna wanda ke faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne, an tattale ta ga masu takawa. Haka Allah ta'ala ya ga an tattale ta, fi'il madi. Mun fi'il madi yadullu ala wujudi shay, samuwar abu, abun nan bai nesa da mu ba, yana nan tare da mu. An binci wannan ko? Da dai ayu da dama da suka yi shi ma dai ita ma aljanna ita ma tana nan. Da hadisai su ma suka yi akan aljanna ita ma tana nan duka ake. Da hadisin manzo Allah yake cewa aljanna da wuta sun kai ƙara, ta hajjacin naru aljanna kenan ko, zuwa ga ani Allah, suka kawo kuma wajen Allah waɗanda suka shiga cikin su. Da hadisai da dama duka. Da hadisin da manzo Allah ya ga ya ji sautin Bilal a gaban shi a cikin aljanna, duk akwai aljannan ne. Haka idan Ahlus sunna, aljanna an riga ya an halicci ta kuma akwai ta, wuta ma an halicci ta ma akwai ta, duka suna jiran ma'abotanta ne kuma abotansu a yi tashar kiyama kowa je gidan shi. Haka wannan shine aqidan mu Ahlus sunna wal jama'a, lalle akwai su duka ake. To suna abu na gaba, ya tabbata akwai wuta. To wutan za ta wanzu ko za ta kare? Haka ma'abuta ilimi, wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun hakaito ijma'i daga wajen magabata, ita wuta annaha tabqa wala tafna, tana nan har abadan abadan, ba za ta kare ba. Amma kuma an samu wasu daga cikin malamai sun hakaito kuma saɓani daga wajen wasu magabata din, suna ganin cewa annaru tafna, wuta din za ta kare. An banci wannan ko? Amma zance mafi rinjaye, mafi daidai, wuta ta buƙa wala tafna, ba za ta ƙare ba, tana nan. Da haka wanda suka yi wutan suna nan har abada, ba za su an fito ba. Mun da Allah ta'ala yake faɗin yana cewa innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfir lahum wala liyahdihim tariqa. Lalle waɗanda suka kafirta suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfir lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdihum tariqan, Allah ta'ala ba zai shiryatar da su wata hanya ba, ce illa tariqa jahannam, sai hanyar jahannama. Yace khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa inna Allah la'anal kafirina wa adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Lalle Allah ya la'anci kafirai, sannan ya musu tattalin jahannama, sa'ira kenan, khalidina fiha abada su ma ila yau. Domin da Allah ta'ala ya ce mai ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Kaga duk ina zo khalidina fiha abada dukan su ake. To shine malamai suke cewa wuta za ta tabbata ne abadal abidin, har abada za ta gushe. Dalili kuwa wa'annan an muka kawo su, wa'ancan da Allah ta'ala ya ambata, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfir lahum wala liyahdihim tariqa, ya ce illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Ma'ana wa'annan kafir ake magana ko za su shiga cikin jahannama har abada. In wanda zai shiga wuta din zai zauna a cikin ta har abada, in babu aula jahannama ma ta zauna har abada ita ma, misali kenan ake. In ta kare shi ma ya kare ke, babu shi kenan duka ake. Da haka ita ma tana nan har yanzu. Idan mai wanda zai zauna a cikin gida zai zauna har abada, ashe gidan shi ma nan kenan har abada. In ko gidan zai gushe ba cikin gidan kenan, alƙawarin da aka mishi babu ita kenan duka ake. Da haka wuta tana nan har abada, ba za ta gushe ba.
Sai dai wanda zai shiga cikin wutan, kafiri kenan da munafiki, zai dawoma a cikinta har abada, khalidina fiha abada, haka Allah ta'ala ambata. To gidan da zai zauna shi ma nan kenan, dan a gidan ake buƙata zauna, shine gidan horon shi. Idan ku an ce gidan horon zai kare, to shi ma zaman da aka yi na haɓar ake babu bai da wajen kenan ake. Da haka nan wuta ba za ta kare ba, tana nan har abadan abada. Waɗanda suke ganin cewa wutan za ta ƙare, su kuma sun kafa hujja inda Allah ta'ala yake cewa ‘yan wuta khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Khalidina fiha, za su dawoma a cikin jahannama din, ma damatis samawati wal ardu, matsar sammai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuk, sai fa abin da Ubangijinka ya so. Sai ce inna rabbaka la fa'alu ko fa'alu lima yurid, yana aika abin da ya nufi. Haka da ya ce nan illa ma sha'a rabbuk, sannan mace inna rabbaka la fa'alun lima yurid. Fa'alun ko inna rabbaka fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya nufi ne. Sai suke ganin cewa Allah zai nufa kenan wuta ta kare kuma su daga cikin wuta din daga ake. Wannan shine wajen da suka ɗauka can da ya ce illa ma sha'a rabbu, sai fa abin da Ubangiji ne su. Da ya ce ma damati samawati wal ard, matukar suna nan kuma ba su gushe ba, sama da suna nan ba su gushe ba. Sai ce to illa ma sha'a rabbuk, sai fa abin da Ubangijinka. Kaga can ma damati samawati wal ard din ba za su gushe ba, mana kuna cike na har abada. To sai Allah ya ce illa ma sha'a rabbuka, sai fa abin da Ubangijinka ya so. Sai mai ce inna rabbaka fa'alun lima yurid. Haka kenan mai aikata abin da ya nufi, mana kenan zai iya musu sassauci ya kashe wutar kuma su fitar daga cikin wutar din. Su innan kafirai irin su Abu, irin su Hamana, irin su Fir'auna, irin su Abu, za su iya fitowa duka ake a wannan isnad, a wannan zancen, wannan kaulin kenan ake. To sai ake ce musu ai irin wannan magana Allah ma ya faɗi daga ainihin yan aljanna, shi ma yake cewa aya din khalidina fiha ma da mata samawatul ardi illa ma sha'a rabbuk. Sai Allah ya ce ata'un ghayr majzus. Su ma haka Allah ya ce musu ‘yan aljanna su ma khalidina fiha, za su dawoma a cikinta, ma damati samawati wal ardi, matsar sammai da ƙasa suna. Sai ce illa ma sha'a rabbuk, sai fa abin da ubangijin ka yaso. Sai Allah ya ce ata'un ghayr majzus, ada'an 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 ghayr majzus kenan ko? Eh, wannan kyauta ne ba mu yankewa ba. Ada'an ghayr majzus kenan ko? Ba mu yankewa ba duka ake. An binci wannan ko? Ba mu yankewa ba. To shi ma ana za a ce kenan ‘yan aljannan za su zo su ma? Da ya ce shi ma ma damati samawatul ard illa ma sha'a rabbuk. To sai malamai suka ce ni'imar da Allah ta'ala wa ‘yan aljanna da kuma ladan da Allah ta'ala ba su falala ne kuma baiwa ne Allah ya musu. Sai Allah ta'ala sai ya bayanin cewa wannan falala ba mai yankewa ba ce. Sai ya ce ata'an ghaira majzuzin, wannan kyauta ce ba mai yankewa ba, duk da ya ce khalidina fiha ma damati samawati wal ard illa ma sha'a rabbuk. Amma na kafirai azaban da Allah ta'ala ya musu min babil adalin, sannan kuma Allah ta'ala yana da ani iko, cikakken iko, lahu sultanu al-mutlaq. Sai ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, lalle Ubangijinka mai aikata abin da ya nufi. Nan kuma ba yana mana nuni akan cewa nan gaba Allah ta'ala zai fitar da su daga cikin jahannaman ba, ko kuma wutar za ta mutu, ba shi Allah yake nufi a nan ba. Lalle Allah yana aikata abin da ya nufi. Abin da Allah ya nufa ya ƙona su a cikin jahannama, adalci Allah ta'ala ya musu, saboda duk abu da ya kamata su yi amfani su kare kansu daga jahannama din, Allah ta'ala musu bayani kuma sun gamsu, sun yarda da saninsu suka kauce wannan hanya. Allah ta'ala yana aikata abin da ya nufi ne, dama ya kaddari akwai 'yan aljanna ko 'yan wuta, ba yana nufin Allah din zai fitar da su wata rana ba ko wuta ta mutu, ba shi Allah yake nufi a nan ba. Da haka wuta za ta dawoma har abada, an wuta suna nan har abada, aljanna za ta dawoma har abada, 'yan aljanna nan har abada, ba magana fitowa a cikin su duka, duka suna ciki. Sannan kuma har ila yau ita Wannan aya din za mu fahimta a cikinta wuta ɗin nan gidan na kafirai, na ce uiddat lil kafiri, an yi dan kafirai ne ta. Amma wanda ya shige ta daga cikin masu sabo musulmai muminai ba zai doma a cikinta ba. Matsayin shi kan matsayin mai kai ziyara ne ko ɗan gidan yari, zai fito daga cikin wannan wuta ɗin ko ta hanyar ceto ko kuma ta hanyar baiwa daga wajen Allah ya fitar da shi, ko kuma kwanukan da aka ɗiba mashi na wannan horo su ƙare sai fito a ciki. To da haka nan ba a kiranta gidansu, ba gidan shi ba ne shi, horo aka kai shi, za a fito da shi a kai shi ciki. An ga amince wannan ko? Wannan daidai ke a gidan yari na nan duniya wanda aka mai ɗaurin rai da rai ba magana fitowa, da kuma da aka kai shi aka ɗiba mashi wasu kwanuka, wasu watanni, wasu shekaru, in sun ƙare zai fito, ko kuma wani lokaci shugaban ƙasa ya mishi afuwa ya fito duka ake kafin adadin kwanukan shi yayi, ko kuma a biya mai tara ya fito duka ake. To shi ma haka ne. Daka wuta ba gidan musulmi ba ne shi, gidan na kafirai. An tattali wutan ne dan kafirai, ko iddatul kafirin, an tattali gidan ne dan kafirai duka ake. An fahimci wannan ko? Ina ganin sai mu tsaya a nan wajen insha Allah, zuwa gobe sai mu dora akai in Allah ya kai mu. Izin Allah, Allah ya sa.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya amfana da mu daga abin da muke saurara a daidai wannan lokaci. Allah ya sanya albarka cikin rayuwar mu baki ɗaya. Sannan Allah ya ƙara mana tabati akan tafarki madaidaici. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, yaya matsayin yin mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yaya matsayin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa wanda ya mafarki da shi a cikin mafarki?
Mafarki da manzo sallallahu alaihi wa alihi da in kayan farki da shi akan siffan shi da ya ambata ya siffanta kanshi da su, manzo Allah ka gani. Zaka ba dukkan mafarki da manzon Allah ba ne za a ce ka ga manzon Allah ne, ba lalle misali kenan. Amma in kai farki da manzon Allah da irin siffan shi da aka siffanta shi da shi, lalle manzon Allah ne. Shi dan ba iya misalta da wannan siffa ɗin, amma kuma zai iya bijiro maka ce shi manzon Allah ne, zai iya bijiro maka ce ma shi Allah ne. Amma aka tambaye ka da wace siffa ne, sai ka faɗi siffa ba irin wancan siffan da ya siffanta kanshi da shi ba. Ba zai iya siffantuwa da irin siffancin ta manzan Allah ba, zai iya ba. An fahimci wannan ko? Da haka in mutum ya yi mutum manzan Allah, ana za a yi tambaye shi ya ka gan shi, ya gaya mana. Suna ce ito manzan Allah ya gani. In kuma a ba shi gani ba gaskiya shi ɗin ne. Da ya ce mishi ɗin baya misaltuwa da ni, ma'ana ba wai baya cewa shi manzan Allah ba ne, a'a, ya misaltu da irin siffan shi wanda aka siffanta shi a wannan hadisi mai tsawo ɗin nan, ba zai iya ba. Amma ya zo ya maka shi manzan Allah zai iya, ya zo ya maka shi Allah ne zai iya zuwa don ya batar da kai, rudar da kai duka ake. Shi ɗan zai iya haka ne. Amma ya misaltu da irin misaltuwa ta siffa ta manzan Allah ba zai yi ba. Da haka in kai farki da manzan Allah da wannan siffa din, manzan Allah ga gani shine. Haka umarnin da manzan Allah yake badawa ba sabon umarni zai ba da ba a cikin farki din. Umarni na abin da ya karantar a cikin shekaru 23. An fahimci wannan ko? Na ƙara jaddada maka wannan umarnin da dagewa da umarnin da kuma aiki da shi. Amma duk wani umarni da ya ba da saɓanin abin da ya karanta a shekaru 23, to ba manzo Allah ba ne. An fahimci wannan ko? Wannan shine taƙaice duka.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shin ya halatta mutum wajen addu'a ya yi tawassuli da wasu sunayen Allah waɗanda ba a siffanta shi da su ba?
A tayi bai ma kamata misali kenan ba sifa Allah din ba kenan, ba kuma sunan Allah ba ne kenan. Laka sunan Allah shine sunan da ya ambaci kanshi a cikin Alkur'ani mai girma, ko manzo Allah ya ambace shi da ainihin a cikin hadisai ingantattu. Sifan Allah shine siffan a cikin Alkur'ani ko siffan a cikin hadisan manzo Allah ingantattu. An binci wannan ko? Amma wanda yake Allah bai siffanta kanshi ba, bai ambaci kanshi da wannan sunan ba, manzon Allah bai siffanta shi ba, manzon Allah bai ambaci da wannan sunan ba, ba sunan Allah ne, ba sifan Allah ba ne, ba magana neman tawassuli da shi. An binci wannan ko? Ba magana neman tawassuli da wannan abu, wannan kuma babban ma kuskure ne shi. Ka kirkiro wani suna ko wata sifa ka jingina Allah ita.
Tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum. Saboda ayoyin da suka zo cikin Alkur'ani da suke cewa wa man lam yahkum bima anzalallah, sai waɗansu suke cewa kenan idan ba mu yi amfani da Alkur'ani ba, ba mu yi laifi ba. Don Allah, menene hukuncin haka?
To, ba su fahimci ayan ba ne su. Amma lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun fasiqun ko zalimun aka faɗa ba duka. Wanda ba su yi hukunci da Alqur'ani ba kafirai ne, azzalimai ne, fasikai ne su. Da kuma zaka zo ka ce in ba mu laifi misali kenan ake. Da haka masu wannan magana sun jahilci aya ɗin. Wanda ba su ga hukunci su nan kafirai ne su, fasikai ne su, azzalimai ne su. Shi ake magana ake. Na ɗauka ma zai magana cewa wani irin kafirci ne wannan. Ko misali kenan akai ko? Ko kuma tafsiri akai din da ake. Amma ya ce wai babu laifi akai, wannan laifi ne mai girman gaske. Laifin kashi biyu, Allah ko yanzu aikin ko mutum ya kafirta, ko yanzu mutum ya zo da abin da yake kufur ne asgar, ɗayan biyu ne, ko dai kufur na akbar ko kuma asgar, ɗayan biyu. Wajen yin aiki da ani alkur'ani, abin da manzo Allah ya zo da shi kenan ko yanzu kafirci babba ko yanzu kafirci ƙarami, gwargwadon aikin mai aiki din, gwargwadon itiqadi mai itiqadi din, na za a ɗauka hukunci ake.
Da tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara huruful muqatta'a kamar alif lam da sauransu? Shin yayi masu tawili ne ko ya ce Allahu a'lam?
To ka nemi kasu da muka yi na farko, ko zai samu wannan bayanin duka misali kenan ake samu a ciki. Ai mun riga mun yi bayanin cewa mazhabin malamai da suka zo da shi mazhaba guda biyu ne akan wannan huruful al-muqatta'a din duka ake. Muka yi bayani akan su, ko suna gani suna da ma'ana kuma za a ijtihadin samu ma'anan su din, ko suna ganin ba za a yi ijtihadi samu ma'anan su, za a ce Allah al muradi bi zalika kawai. Muka kawo duk bayanan da muke akai ko da kuma hujjin da kowanne kawo daga ɓangare guda biyun duka ake, duk muka yi bayani akan su. A cikin bayanin muka yi ba mu kawo wani ayan hadisin manzo Allah ba da manzo Allah ya fasara wa'annan duka ake. Abin suka kawo dai shine ai alqur'ani ne su, kuma duk ayan alqur'ani Allah ta'ala ya saukar su da harshen larabci kuma suna da ma'anarsu. Yanda muke shiga sauran ayoyin alqur'ani din, mu yi bincike ila a samu saɓani wajen fassara su kuma anonin su, shi ma nan mutu hakan kan ba su hakan da ya ƙarshen sai mu ce Allah alam bi muradi bi zalika duka shike me ko a ba su hakan nan kawai. Sannan muka kawo kuma wasu baitoci da wasu zantuka na larabawa, su ma suna amfani da wannan huruf al-muqatta'a din a wajen magana su ma duka. Mun bayani haka nan ko? Haka in ya samu zai ƙara samun bayani a cikin insha Allah. Shikenan ko? To shikenan insha Allah. Sun tsanan kenan ko? Insha Allah gobe za mu rufe karatu in Allah ya so ya, in Allah ya kai mu. Gobe 27 ga wata za mu rufe karatu in Allah ya so ya ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.